Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Shahararren jarumin nan na Kannywood, wato Nuhu Abdullahi, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka shiga farfajiyar shirya fina-finai da kafar dama. Cikin ƙanƙanin lokaci da shigarsa harkar, jarumin ya samu tarin ɗaukaka da nasarori, inda har ya yi wa wasu da yawa daga cikin wanda suka riga shi shiga harkar zarra. A wata hira da jarumin ya yi da jaridar Premium Times, ya bayyana wa duniya irin san da yake yi wa jaruma Fati Washa, har ya jaddada wa duniya cewa shi fa zai iya aurenta. Da aka tambaye shi shin wace jaruma ce tafi burge ka a masana'antar, sai ya ce, "Fati Washa a koda yaushe ita ce zaɓina, ba zan yi nadama ba in na furta cewa ina son ta." Jarumin ya ƙara da cewa ita ɗin ta musamman ce, ta kasance tana kyautata min, tabbas zan iya yin komai ganin nima na kyautata mata, don tana da sauƙin kai ga girmama manya, sannan kuma tana da sanin ya kamata. Jaridar ta ƙara yi masa tambaya da cewa me yasa ka zaɓi Fati Washa ita kaɗai a cikin duk 'yan wasan industry? Sai jarumin ya ce, "Kamar yadda na gaya maka, ba zan iya bayyana maka yadda nake ji ba, amma ina matuƙar mutunta ta duk da ina da ƙawaye irin su Rahama Sadau da dai sauransu." Da aka tambaye shi shin za ka iya aurenta ne? Sai ya ce tabbas in haka ta faru zan ji daɗi, domin kuwa yana da kyau idan mutum ya kyautata maka kai ma ka yi ƙoƙarin ka kyautata masa. Masu sauraron mu, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma Allah ya sake sada mu da ku a cikin wani sabon shirin namu. Mun gode.